Yin budget a musulunci, budget ko? Ka san wani aka ce sai ce a'a, ai wai kaji malamai sun ce wai a musulunci ana yin wai, to yaushe ma musulunci san budget? Eh, ai wannan abu ne wanda turawa
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 3 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun kai ƙarshen Suratu Tauba, mun fara bayani a farkon Suratu Yunus, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a farkon Suratu Yunus. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, mi Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
To, kamar yadda muka saba, muna kawo waɗansu mas'aloli da suka shafi zakka na zamani da kuma ma mas'aloli na tattalin arziki na zamani, wanda da yawa daga cikin ɗaliban ilmi wani lokaci ba su da sani a kansu, kuma za ka iske mutum yana kutsawa a mai fatawa ya ba da amsa ba tare da dalili ba, ko ba haka ba? To, mun zo zancen abin da ake kira dariba ko empo ko jangali ko rabano da abin da ya kama da haka da nau'ukansu. To yanzu inda muka tsaya ko inda za mu tashi shine hukmu ihtisabi daribati min zaka. Shin idan aka ce gwamnati ta zo ta amshi dariba ga mutum, in an ce dariba shine wato empo, shin wai wannan yana matsayin zakka ce ya bayar, tun da ita ma gwamnati za ta karɓi waɗannan kuɗin ne ta je ta sa su cikin lalurar talakawa, ko ƙaƙa? Shi ne abin da malamai suke tattaunawa a kan shi. An gane ko? Waɗansu malamai suka tafi cewa idan gwamnati ta zo ta amshi waɗannan kuɗi a hannunka waɗanda za ta yi matalaka hidima, to in kana da kuɗin zakka sai ka ɗauka sai ka bata. Kenan kamar zakkakka, tun da dama talakawa ne za ka ba, gwamnati kuma talakawa ne za ta yi ma aiki, shi kenan ka ɗauke daga kanka. Akwai malaman da suka tafi akan wannan. Akwai riwaya daga Imamu Ahmad, an gane ko? Kuma Imamu Nawawi ya zaɓi wannan ra'ayi cewa abin da mai mulki yake karɓa ga hannun masu kuɗi, ma'ana in suka ba da cikin zakka, shikenan ya zan a matsayin zakka. Gwamnati ta zo ta amshi jaka 200 gare ka, kai kuma dama jaka 200 ne zaka fitarwa zakka, shikenan ka fitar da zakka a wajen waɗansu malamai. An gane ko? Magana ta biyu kuma, sai waɗansu malamai suka tafi cewa a'a, idan ka ba gwamnati waɗannan kuɗaɗen baka fitar da zakka ba. Kenan ita ce magana ta jamhurin malamai sun tafi akan haka. Kuma amatul fuqaha al-mu'asirin, malamai na zamani galibin su ne yanzu sun tafi cewa empo daban, zakka daban.
Sannan kuma annadwa arrabi'a li qadaya zakah al-mu'asira da an ka zauna aka tattauna, sun tattauna akan wannan, malamai na duniya sun tafi cewa ba a lissafa zakka da wannan, don in an ka yi amfani an ka fake da wannan, masu kuɗi ba za su fitar da zakka ba, ko ba haka nan ba ne? Yace shi kenan, su ce sun ba gwamnati. To ita ko gwamnati matsalar za mu zo ma wajen budget, musamman budget, kuɗin ma da ake karɓa, shin ya halatta ma a karɓe su na farko? Waɗanne sharuɗa ne za su ba da damar ma a karɓi wannan? Sannan kuma shin ana sa su inda ya dace a sa su ko ba a saka su? Wannan duk bayani ne. To almuhimmu dai, waɗanda sun ka ce ana iya a karɓi, wato mutane su idan gwamnati ta amshi kuɗi gare su tana matsayin zakka, wasu ka ce wato babu wani nassi da suka dogara gare shi su masu wannan magana, sai dai bi taysiri ala nasi wa daf'il mashaqqati anhum, shine kamar suna son kamar tausayawa ne, sauƙaƙawa ne ga mutane. Don haka in gwamnati ta zo ta karɓi kuɗin da suka fi ƙarfin zakka, ta karɓi masu yawa, kuma a ce ka fitar da zakka, suna gani akwai matsala, sun ka ce to kenan ka riga ka karɓa. An gane ko? Sun ka ce amma idan an kai adalci wajen karɓar zakkar, suka ce amma ya zamanto an karɓe ta, wannan dariba kin an karɓe ta kuma an yi adalci wajen karɓa kuma an bayar da ita ga talakawa, sun ka ce to wannan shi ne suke ganin babu wata matsala. Amma zance mafi inganci ba a lissafa wannan daga cikin wato zakka. Dalili kuma malamai suke cewa akwai bambanci, saboda ita zakka ibada ce Allah ya farlanta ta, wannan kuma gwamnati ce za ta duba bukatocin da take bukatuwa zuwa gare su ta dora su. Kaga ba yadda za a yi su zamanto mi wannan ya zamanto madadin wannan. Mun ji ko? Yawwa. Sannan kuma tun can da a lokacin da ma akwai dauloli na musulunci, kuɗin da ake karɓa na dariba, an gane ko, ba a taɓa jin an sa su ba a wurin da, an gane ko, wajen da an ka ce a ba su a ba talakawa. Gwamnati ba ta karɓar kuɗin rabano, an gane ko, ko kuɗin fatanti ta ce a nemi talakawa, a ce a raba ma waɗanda Allah ce a ba zakka. Ba sa yin wannan, sai dai su nemi waɗansu buƙatoci da gwamnati take da buƙata ta yi da su. Kenan kaga daga nan an samu bambanci. Wai ana magana can fa tun wancan lokaci. To don haka zance mafi inganci, sai dai malamai suke cewa in mutum gwamnati ta buƙaci a ba da kuɗaɗe kuma cilas ana da buƙata aka karɓa gare su, suka ce to yadda in ya ba da zakka ya nemi, in ka ba da zakka ai kana neman Allah ya baka lada, to haka shi ma wannan sai ka kudurta cewa Allah subhanahu wata'ala ya baka lada domin ka taimaka mai ƴan uwanka ne musulmi da kuke rayuwa da su a cikin ƙasa guda. Amma zan can a ce a'a, idan ka ba gwamnati fatanti to ka fitar da zakka, in an kai wannan, subhanallahi, magana ta ƙare. Duk wanda ya ba da fatawa ga masu kuɗi ai an yi ɓanna. Tunda ko yanzu ɗin ma waɗansu tasu ɗin ma ba sa fitarwa yadda ya kamata. Ina fata an fahimce. To balanta an ce an ba gwamnati sai ya ce to shikenan, kaga ya huta. To shi ko gwamnati an ba su, shin za a ba talakawan, za a sata ma inda Allah ya ce? Kaga nan ma wata matsala ce. Shi yasa wahalar da muke yi rashin bin dokokin Allah ne. Allah ya kyauta. To za mu tsaya nan sai gobe idan Allah ya kaddara game da wannan matsaloli za a zo a yi bayanin sharuɗan karɓar ita wannan dariba ɗin da kuma yadda ake yin budget a musulunci. Birje ko? Ka san wani an ka ce sai ce a'a ai wai ka ji malamai sun ce wai a musulunci ana yin wai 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 to yaushe ma musulunci san birje? Eh? Ai wannan abu ne wanda turawa ne sun ka kawo shi, sakarcin banza. Allah ya kyauta. Da haka insha Allah ta'ala gobe za mu zo, duk da yake ba su faɗaɗa wannan mas'ala ba, amma akwai bincike da na gabatar kan wannan mas'ala, za a ƙara da shi sharuɗan a karɓa da waɗanda suke ganin ana karɓa da dalilansu, sannan kuma da irin yadda ake yin budget a musulunci na dukiya na ƙasa. A ce za a yi budget da kuke cewa ana yin budget, ana yin budget. Wani malami in ka zo ka ce mai ana yin budget a musulunci sai ka ce kai wannan shirme na ba. Wani ma za ka ce kahirci na, kahirai na son ka shiryu shi. Babu wani budget a musulunci. Wa aqimu salata wa atu zakata, Allah ya ce. Allah ya kyauta. Malam sake maimaita aya.
ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم.
Na'am, kafin mu shiga cikin karatu, jiya wani dan uwa mun tattauna akan wani hadisi da muka kawo, ayatul munafiqi thalath idza haddatha kadhaba. Jiya mun karanta shi idza hadatha kadhaba, ko ba haka ba? To bit tashdid shine sahih, idza haddatha kadhaba mai shadda, Kenan jiya da muka karanta shi da takhfifi, wato akwai kuskure ciki, domin an ce hadatha shine abu ya faru da Larabci, amma an ce haddatha shine yayi magana. Shi yasa ga malaman hadisi ma ana kiransu da haddathana haddathana, saboda wane ya ba mu labari, wane ya ba mu labari. Mun gane ko? Jiya mun kawo wannan hadisin da sifofin munafikai, idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa, da kuma wanda ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Muka ce yan qur'aniyuna suna fakewa da wannan su ce wai can kaji an ce alamomin munafiki uku ne, nan kuma an ce huɗu ne, ko ba karan ba ne? Sai a ce a'a, lokacin da yake magana ukun yake son ya sanar, daga baya kuma ya ƙara waɗansu, kuma ba shi ke nuna sun ƙare ba. Don ko cikin Ƙur'ani akwai irin wannan. Ƙur'ani ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Ko ba su kaɗai ba ne? Yace cikin abin da an kai wahayi babu waɗanda an haramta in ba waɗannan ba. Na ana nufin a lokacin da wannan ayat ta sauka, dan daga baya an ƙara a alƙur'anance: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Da haka ko cikin Qur'ani wani lokaci za a ce maka bakin kaza na ana nufin a wannan lokacin da ake magana. Kun san waɗannan mutanen mu'amala da su sai an shirya. Almuhimmu, jiya mun tattauna akan munafinci da kuma dalilan da ke kawo munafinci a cikin al'umma. Abin da ke kawo munafinci cikin al'umma daga ciki shine akwai tsoro, an gane ko? Sannan akwai kwaɗayi. Dama galibin abin da ke halaka ɗan adam kenan, da kwaɗayi da tsoro, kuma dama tare suke. Shi yasa Allah ya ce ma bani Isra'il: wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Domin da ka sayar da ayoyin Allah da wani abu kenan ka zama makwaɗaici. Wa iyaya fattaqun, in baka ji tsoron Allah ba kuma kana jin tsoron wani, shikenan. Muna ganewa? Shi yasa jiya mun ka kawo, amma ya za a yi a gane munafukai? Daga cikin alamomin gane munafiki, idan shugaba ne yana ƙoƙari, koko idan yana neman mulki, koko shugaba wanda ya samu mulki, shine yana ƙoƙarin ya bautar da al'ummarsa, ba yana son ya yi aiki da al'ummarsa ba a gudu tare a jitsi tsati. Shi yasa wannan tunanin da kaga shugaba kullun yana son ya bautar da al'ummarsa, to munafikin shugaba ne, saboda ba zai nuna musu abin da zai kai su gaba ba, zai nuna musu yadda za a yi kullun su koma bayan shi. Muna gane wannan? Sannan in kana son ka gane wato shugaba nagari ne ko ba nagari ba ne, ko munafiki ne ko ba munafiki ba ne, shine shugaban da yake magana akan almaslaha al'amma, maslaha ta kowa da kowa. Duk shugaban da yake jagorantar mutane yana magana kan maslaha shi kawai shi kadai da magoya bayan shi yan tsiraru, to wannan munafikin shugaba ne. Domin ba a baka jagorancin mutane ba don biyan bukatocinka kai kai kadai da mutanenka. To haka su ma malamai haka ne. In ka ga malami na da tunanin abi shi ba abi nassi ba, to shi ma wannan munafikin malami ne. Shi yasa malami na Allah zai nuna maka Alqur'ani da sunna, ka girmama shi ko ka girmama shi, wannan ya rage naka. Kai dai ka gane abin da Allah ya ce da ka. Shi yasa da yawan waɗanda kuke ganin suna yakar malamai na Allah, su ne malaman da suke son a bi su a saba ma nassi. Kenan tunanin su bautar da mutane da mi da addini. Sannan kuma da kaga malami yana ta kanshi shi kadai, yadda za a yi shi ya hita ya ji daɗi ya more ba tare da al'umma ta fita ba, to wannan shi ma munafikin malami ne. To haka mai kuɗi, shi yasa kuke ganin tura sun kirkiro capitalism. Tun mai kuɗin da kuke ganin yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, yanzu ku duba masu kuɗi suna da kuɗi, ba wai suna son su tara kuɗi ba ne don suna da buƙatar kuɗi, a'a, su tsace kuɗin da ke hannun talakawa, saboda duk abin da suka faɗa shi za a yi. Shi yasa suke haɗe kai da malamai da masu mulki da masu kuɗi, sai su haɗe kai sai su riƙe dukiyar al'umma kak, sai zama to idan suka faɗi magana ba a cewa a'a. Wannan shi ya kawo Revolution Française, ka ka karanta ka gani. Jagorori na siyasa na Turai na wannan lokaci, tun da sarki ne, suka haɗa kai da malaman coci na wannan lokaci, suka haɗa kai da masu kuɗi na wannan lokaci, hatta da aure ba sa aure sai tsakankanin 'ya'yansu, suka bautar da al'umma, sai revolution ta tashi. Don haka da kaga mai kuɗi, shi yasa ma mai kuɗi in kana son ka gane munafiki ne wani lokaci, ya baka ramce baka da buƙata, sai ka ji ya ce maka ai zo zan baka kuɗi, sai ya ramta ma kuɗi. In ya ramta ma kuɗi shikenan, da an yi kwana biyu sai ya kyakyace kamar kuɗin babu su, sai ya ce maka yana da buƙatar kuɗin shi. Da ka ce a'a ai babu su, sai ya ce to ai kana da gida kaza. Ana samun wana. Shi yasa wani mutum da wani mai kuɗi ya ramta mishi kuɗi, ya san halin shi. Da ya ramta mai kuɗi ya ce mai wani ina so ya ramta ma kuɗi kai har ka ce babu matsala na yadda. Ya ba shi kuɗin, aka je aka yi shekara ɗaya shekara biyu, sai da ya tabbatar da ya manta sai ce mai kuɗin nan nika so.
Sai ce mai wallahi Alhaji, ai kuɗin nan ban ce akwai su ba. Sai ce ai to shikenan, ba matsala. Sun kai shekara 10 sha wani abu tare. Ya ce to ai gidanka zaka bani. Ya sai san magidan ya kiya gidan da yake ciki. Ya ce to yanzu shi za a amsa. Sai ce mai to babu matsala. Sai ya shiga gidan shi can ƙarƙashin gado, ashe kuɗin turar da ya amshe su ya sa su cikin ledodi ya ɗarmi. Sai ya ɗauko ya kakkaɓe mata ƙura, ce riƙe ciyarka. Wallahi waɗansu ba su da imani. Shi yasa rayuwa gakka zan dolo. Munafinci kuma bai tsaya akan jagorori ba, cikin talaka mun faɗa ana samun munafukai, haka cikin ƙasashe ana samun munafukai. Turawa munafukai ne. Ku dibi irin yadda suka kashe mutane, suka ruguza duniya, kuma har yanzu suna nan suna zakuwa suna cewa wai suna son 'yan Afirka da ƙasashen Larabawa. Shi yasa Faransa ƙasa ce munafuka, Amerika ƙasa ce munafuka, suke bayan duk wani sharri da ake ma al'ummomin duniya, kuma su suka gina Majalisar Ɗinkin Duniya, su suka gina Kotun Duniya, kuma suke halaka mutanen duniya. A wannan ƙarya ce, mu ba mu yarda da wannan ba. Don haka ana samun annifaqu dauli in baka san shi ba. An gane ko? Yawwa. Sannan kuma asalin munafinci an gina shi ne akan istighlal, exploiter. Shi munafiki in ka ga ya shigo aikin addini, ba addinin ya dame shi ba, wace riba zai samu ta biyan buƙatar shi cikin addini. In ka ga munafiki ya zo cikin aikin ƙasa, ba ƙasa ta dame shi ba, wace riba zai samu ya ɗiban makai ne shi ya hita shi kaɗai. Shi yasa waɗannan mutane suna tura ga ce ma traitor, yadda su in dai su za su fita to a halaka kowa. To irin waɗannan mutane Allah shi muna tsari da sharrin su. Kuma ko cikin matan mutane wa ana samun munafikai wa. Matarka wallahi sai a samu munafika cikin mata. Da cikin ƴaƴa, ka san ko cikin ƴaƴa akwai shaggun duniya. Wani bai mutum da ka, wani da kaga ya damu da uwa tai da uba nai, to ya shiga cikin bala'i. Dama in kana son ka gane munafiki a cikin halin tsanani da cikin halin sauƙi, sai ga mutum ya rena baban shi, amma da yanzu da ya kai wajen aure za a kai mai sadaki, sai ga in ya to shi na duka yana gaisa uba ne, baba ina yinin ku? Shegen duniya son shi kai a kai mai sadaki, da an kai mai sadaki kuma ya kare da tsoho, babu mutunci. To da haka ya kamata, wannan ɗabi'a ce wadda tana da wato muni ƙwarai da gaske. Kuma munafiki bai son mu'amala sai da munafiki. In kaga mutum yana mu'amala da munafiki kuma in ba ko dai ya jahilci munafiki ne kafin ya bayyana gare shi, ko shi ma irin shi ne. Shi yasa ce Allah ce almunafiquna wal munafiqatu, almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Cikin juna sun shige cikin juna. Laraba sun kace at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u. Shi tsuntsu in kaga ya sabka sai ya ga irin ƴan uwansa. Shi yasa munafiki na cikin gida da na ƙasar waje da na ko'ina, kai har da munafikin mutum tare da munafikin aljanna zai tafiya. Saboda ko wato jinsin munafinci shi ke hana munafikai, shi ke hada munafikai na duniya duk inda suke, a kowane zamani kuma a kowane lokaci. Don haka ƴan uwa musulmi, waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata. Kuma munafiki in kana son ka gane shi, idan ma wato shi inda yake wawa, idan yana da buƙata zai nuna wa mutane yana ƙaunar su, zai girmama su. Shi yasa munafiki idan ma kana gaishe shi, in bai da buƙata bai ma son gaisuwarka, ko in zai amsa sai can ciki ciki, zai iya shekara 10 ba ruwan shi da kai. Amma da kaga yana gaishe ka sati ɗai sati biyu, to da walakin goro a miya. Shi yasa wani wato buta shayi, wanga shayi da muke azawa, sai ya nuna munafiki ne. Saboda in ka ga ya zo ya iske mutane sun aza shayi, sai ya ce salamu alaikum, assalamu alaikum. In ya biyo ba aza shayi ba, sai ga ya wuce. Shayin dala 40. Don haka wallahi wallahi ku tashi tsayi. Eh, Allah ya kyauta. Waɗanga abubuwa muna abin nan ne. Shi ya sama Ibrahimul Faqi, wani babban profesa ne na ilmun nafs na duniya. An gane ko? Ibrahimul Faqi, ba Ibrahimul Faqihu ba. An gane ko? Yake cewa idza aratta an ta'isha hayatan mutawazina takhallas min ulaika alladhina idha ihtaju ilayka wajaduk wa idha ihtajta ilayhim lam tajidhum. Yace idza aratta an ta'isha hayatan mutawazina, in kana son ka rayu rayuwa daidaitatta wadda babu wahala cikinta, ya ce to takhallas, kayi maza maza ka rabu da mutanen da idza ihtaju ilayka wajaduka, duk lokacin da suke da buƙata ka za su same ka, wa idza ihtajta ilaihim lam tajidhum, amma kai in ka bukace su baka samun su. To waɗannan ba mutane ba ne, ka nisance su. In kana da abin da zaka taimaka musu ka taimaka musu, amma ka yadda da su. Kafirai ma haka suke ma Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri.
Sun koma cikin halinsu. Kuma Allah allamul ghuyub za kai ma haka ƙyale ka ne kawai yake yi kafin lokaci shi. Haka Allah shi muna tsari. Mas'ala ta ƙarshe, jiya na yi mantuwa ban kawo ta ba, hadisi ne na wato abin nan Abu Darda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala idza asbaha wa idza amsa hasbi Allah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sab'a marratin kafahu Allah ma ahammahu. Wannan hadisi ne wanda aka rawaito shi daga Abu Darda, yana cikin Sunan Abi Dawud. An gane ko? An ruwaito shi ta hanyoyi guda biyu, akwai marfu'an, akwai mawqufan. To abin da yasa ni kawo shi saboda malamai suka yi saɓani kan ingancin hadisin gaba ɗaya. Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin shi ya hassana isnadin ɗaya daga cikin waɗannan atharkin. Shi yasa kenan a wajen su yana daga cikin azkaru sabah wal masa kace hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Amma Sheikh Nasiruddin al-Albani waɗannan riwayoyi da an ka kawo, guda ya ce riwaya ce mawdu'a, guda biyu kuma ya ce da'ifa, amma kuma bai hassana shi ba da majmu'i turuqihi. Kenan kaga shi a wajen su Sheikh Nasiruddin Albani wannan addu'a babu ta. Abin da yasa ni kawo wannan saboda akwai ijtihadi cikin ilimin tashihi da tad'ifi. Sai kaga ga dalilan wane, ga dalilan wane, wanne ne ya kamata a karɓa sai a karɓa. Ba cewa za a yi ba a'a don sun yi saɓani, a'a shi saɓani ana samun shi, amma dalilan kowa za a kalla. Mun ji wannan, na kawo maka wannan ne. Kuma duk in ta cutura ma abin da za a ɗauka shi dai hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Abdullahi ibn Abbas yana cikin Sahihul Bukhari, lokacin da an ka kama Annabi Ibrahim za a jefa shi cikin huta, menene qala Ibn Abbas yake cewa kana akhiru qawli Ibrahim hina ma ulqiya fi an-nar hasbi Allah wa ni'mal wakil. Magana ta ƙarshe da ya faɗa shine hasbi Allah, Allah ya isar min, wa ni'mal wakil. Amma ba faɗi ya faɗa so ɗaya, so biyu, so uku ba. Kenan in ma ka tafi akan ra'ayin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, to shi hasbi Allah wa ni'mal wakil ko da yaushe kana iya faɗa shi ba tare da an kayyade maka adadi ba, don shi hadisi shi babu saɓani akan shi. Mun ji wannan da kyau. Ga a tashi da jijiyar wuya wani ya ce a'a sahihi na, a'a wani na sahaha, da'ifi na, wani ne ya da'afa, ina dalilan su, shikenan sai a samu zaman lafiya. Allah ya kyauta. Malam sake maimaita farkon wannan aya. Alif lam ra.
ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم.
Na'am, a jiya mun tattauna a farkon wannan sura game da abin da ake kira ad-dirasa al-adadiyya al-mawdu'iyya bi ikhtisar. Mun ka kawo cewa wannan sura ta sabka, suratu Yunusa, a Makka, sannan kuma wato wannan sura tana da adadin ayoyi 110 a adad ashami, sannan kuma tana da ayoyi 109 a adad na sauran waɗanda ba mu kawo ba. Sannan kuma muka ce malamai na ulumul Qur'an suka ce ta sabka bayan suratul Isra, ita suratu Yunus kenan, sannan kuma ta sabka gabanin suratu Hud. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma malamai suke cewa tartibi na mushaf na Alqur'ani ita ce sura ta 10. At-tartibun nuzuli in ka diba cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti da kuma Ayatul Mutashabihatul Alfaz na Dr. Abdullah Tayyar, ita ce sura ta 51 da sauka kamar yadda suka kawo. Adadin haruffanta tana da wato harufa kenan 7425. Adadin kalimominta ba tare da an sa harafi ba sufi da ila, an gane ko, da dama'ir, tana da kalima 1841, an gane ko. Sannan kuma Ibnu Ashur yake cewa abin da yake tunani wannan sura ta sabka shekara ta 11 bayan turo manzo sallallahu alaihi wasallam, ba bayan hijira ba, bayan annabta ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna ganewa, domin wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum idza lahum makrun fi ayatina. Shekarar da mutanen Makka suka yi yunwa, kuma ina ganin shekara ta 11 ne kenan wannan lokacin. In wannan lokacin ne ayat ta sabka kenan, wannan sura ta sabka shekara ta 11 da turo manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ana fahimta ta. To wannan shine ad-dirasa al-adadiyya al-mawdu'iyya bi ikhtisar. Sannan muka kawo cikin Tanasuq ad-Durar, duk da yake Imam Suyuti ya kawo ra'ayi, amma sai muka ce alakar ƙarshen Tauba da farkon Yunus shine cewa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, tabbas manzo ya zo muku daga kawunanku. Kaga ga an ka ce Allah ya yi rantsuwa akan abu, ana buƙatar shakka? Amma duk da haka sai gashi wasu na shakka. Allah ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas.
Sannan kuma sai muka zo a cikin Marasidul Matali', shi ko yana magana ne kan alaƙa farkon sura da ƙarshen sura. Sai aka buɗe da zancen wahayi, kamar cikin Marasidul Matali' da ya kawo, shine an ka ce wato akana linnasi ajaban an auhayna, kaga auhayna zancen wahayi ne. Sannan can ƙarshen sura kuma aka karkare da zancen wahayi, wattabi' ma yuha ilaika wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Kaga waɗanga guda uku dole sai ka haɗa su a farkon kowace sura: ad-dirasa al-adadiyya al-mawdu'iyya da marasid al-matali', sannan kuma da tanasuq ad-durar fi tanasub as-suwar. In ka haɗa waɗannan guda uku, kowace sura sai ka zo ka yi bayanin kan abin da ya gabata sannan ka shiga ciki. Mun ji wannan? Yawwa. To alif lam ra, waɗanga ana kiransu al-huruful muqatta'a, ko ba haka ba? Al-hurufu al-muqatta'a. Akwai maganganu da mutane suka kawo ƙarƙashin waɗannan. Zaka ga wasu sun ce sunayen Allah ne, alif tana nufin Allahu, ina fata ana fahimta ta. Lamun sai kuma sun ce tana nufin wani daga cikin sunayen Allah, ra'un tana nufin Rahman ko Rahim. Wasu ka ce a'a, sunayen Alkur'ani ne. Waɗansu ka ce sunayen mala'iku ne. Wasu ka ce a'a, adadin kiyama ne, kwanakin da kiyama za ta tsayi su ne za ka haɗa da alif lam mim da alif lam mim sad, duka tattaro waɗannan harufa sai ka samu damar da za ka lissafin lokacin da kiyama za ta tsayuwa. Wannan duk soki burutsu ne. Wasu ka ce sunayen mala'iku ne, wasu ka ce sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Duk ba wannan ba ne, ba wani nasi tantantacce akan haka. Mun gane ko? Babu nasi tantantacce akan haka. Amma shi yasa za ku ga malamai yanzu ma in ka diba nan cikin Jalalaini da ya zo alif lam ra, sai ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine ya san abin da yake nufi da wannan, sai tsaya bakin nan. Mun gane wannan da kyau ko? To amma ƴan qur'aniyun mutane ne masu taurin kai, su ba su yarda ba. Yanzu an ka zo an ka ce musu to ku kun ce komai akwai bayanin cikin Qur'ani, yanzu bi an fassara alif lam ra, ko ba haka nan ba ne? Sai sun ka ce da yanzu da ana rama ya ce Bismillahir rahmanir rahim alif lam ra, sai a ce jama'a ku saurara, Allah yana magana. Muna ganewa? To kaga ga soki burutsu ne, wai jama'a ku saurara Allah shi na magana, shine ma'ana alif lam mim. Mun gane ko? Malamai suke cewa abin da mahi yawancin malamai suka tafi shine waɗannan ana kiransu huruful muqatta'a. Surori da dama sun buɗe da su nuna ijazi na Alqur'ani. Shi yasa malamai suke cewa zaka ga duk inda aka buɗe da waɗannan harufan za a faɗi Alqur'ani kai tsaye bayan waɗannan harufa. Shi yasa Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, da aka tambaye shi an ka ce hadhihi al-huruf hal laha ma'nan, ya ce la, laysa laha ma'nan walakin laha maghza. Harufan nan suna da ma'ana? Yace ba su da ma'ana, amma akwai manufar da ta sa aka kawo su. Manufar ita ce nuna ijazin Qur'ani.
Ne an yi shi akan yadda za a siyasa tafiyar da mutane.
Ma'ana ku Larabawa kun ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya kirkira Alqur'ani ya zo da shi ko?
Ana koya maka ga yadda ake mutane ga yadda mutane yake, ga yadda za ka gane mugu, ga yadda za ka binciken mugu, ga yadda za ka gane policy kenan.
To kuma ku Larabawa ne, irin abin da yake magana da shi na Larabci da shi kuke magana.
Ita ko in mun ka ɗauki kalma ta garde, ta samo asali daga garde, shine tsare abu.
To haruffan da aka hada aka yi Alqur'anin da su, su ne su alif lam ra. Kuma ku hada ku kawo irin wannan Alqur'ani.
Garde nationale da English ba sa amfani da national, sai su ce Republic of France.
Shi yasa da ya kawo waɗannan harufa sai shi isara zuwa ga Alqur'ani. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin.
Kalma ta republic kalma ce wadda haɗo ta an kai aka yi ba kalma guda bace.
Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba.
Kalma ta public ba ta in an ka ce dush public na kowa da kowa, ko ba haka ba?
Alif lam mim sad kitabun unzila ilayka.
To Turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na Turawa.
Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir.
Monarchy ce ake amfani da ita, sarki ne yake mulki.
Alif lam mim ra tilka ayatul kitab walladhi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna akthara an-nasi la yu'minun.
Aka zo aka ga zaluncin su ya yawa, da sarakai da masu kuɗi da malaman coci duk sun malaman su sun haɗa kai, sun tsace arzikin ƙasar, sun bautar da mutane.
Sura uku ne kawai ba a kawo zancen Alqur'ani kai tsaye ba, ko huɗu, shine da suratu Maryam da suratu Al-Ankabut da suratu Rum da suratu Al-Qalam.
Aka gane harkar kamar zalunci ya yawa, sai an kai Revolution Française. An kai Revolution Française wadda ta ɓarke 1889, ta ƙare 1899.
Su kadai ne surorin da an ka kawo waɗannan haruffa ba a kawo Alqur'ani kai tsaye ba.
An ka kashe sarki, an ka binne kansa, sai an ka yi republic.
Kaf ha ya ayin sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Ita ko alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Public mulki na jama'a ne. To yanzu sarki da malamin coci da masu kuɗin Turai sun ƙwace.
Alif lam mim ghulibatir rum, nan ma ba kawo zance Alqur'ani ba.
To yanzu kuma sai aka yi fito na fito da su, har aka kama sarki aka fille kansa, sai an kai republic, sake dawo da mulki ga hannun jama'a.
Sai nun wal qalami wa ma yasturun. Waɗansu malamai suka ce a'a, su kansu waɗannan surorin guda huɗu ai ƙarshen su an ambaci Alqur'ani.
Can cikin Ankabut, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Sannan kuma cikin suratu Maryam, fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Sannan kuma ita ko suratul Rum, wa laqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum, wa laqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal wa la in ji'tahum bi ayatin la yaquluna alladhina kafaru in antum illa mubtilun. Sai kuma suratul Qalam, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Su ma ƙarshen su ambaci alqur'ani. Wasu malamai suka ce a'a, ita qalam an ambaci alqur'ani amma ba kai tsaye ba. Wal qalami wa ma yasturun, an yi rantsuwa da abin da suke rubutawa shi alqur'ani, ko mu ce alqur'ani, dan in an ce abin da ake rubuta cikin lauhil mahfuz, qur'ani ana fi lauhin mahfuz. In ma mun ce abin da ake rubutu ne duk Allah ya rantse da shi, to qur'ani daga cikin abin da ake rubutawa. Mun gane? To yanzu sura uku, Maryam, Ankabut da ita da Rum, to su ko ba ambaci alkur'ani farko ba, ya za mu yi da su? Sai suka ce halaye guda uku ne na lokuta, abin da ya wuce da abin da ake ciki da abin da zai zo. To suratu Maryam ta ba da labarin abin da ya wuce, zikru rahmati rabbika abdahu. Ita ko suratul Ankabut ta ba da labarin abin da ake ciki, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Duk zamanin da sami kanka sai Allah ya jarrabe ka. Ita ko suratul Rum ta ba da labarin ghaibi fi wato alif lam mim ghulibatir rum fi adna al ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Al awqatu thalatha, al azmina thalatha. To da haka wannan shine bayani kan waɗannan harufa. Gakka ta wani shi wasa da hankalinka. In ka diba cikin at-Tahrir wa Tanwir na Ibnu Ashur, wato zaka ga ya kawo maganganu sun kai magana kusan 21 game waɗannan harufa in ka can cikin suratul Baqara. Amma in zaka nazari irin wannan sai ka kwantar da hankalinka, don kana iya rikicewa ka rasa inda zaka. An gane ko? To tunda an ka ce alif lam ra, malamai i'rabi waɗansu suka ce wannan shine mubtada. Tilka ayatul kitabil Hakim, kenan tilka sai ta zamanto jumla ce a matsayin ta mubtada da khabar ita ce matsayin khabar. Waɗansu malamai suka ce a'a, alif lam ra haruffa ne ba su da ma'ana. An gane ko? Kenan ba su da i'rabi. Tilka shine matsayin mubtada, don haka su ba za a sa su cikin i'rabi ba. Ko dan gobe dan kawai ya zo maka da wannan ya kada ka cikin rami. Kadiba cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun. Tilka ayatul kitab, waɗannan su ne ayoyin littafi, alhakim, wanda yake cike da hikima. A nan akwai maganganu da Ibnu Jariru Tabari ya kawo waɗanda ya kamata a ce mu duba su. Me ake nufi da littafi ko me ake nufi da ayoyin littafi? Tunda wata rana kai abin da ka ɗauka kullum magana guda ce za a zo a samu cikin tafiya. Ibnu Jariru Tabari da ya zo ya ce da an ka ce tilka ayatul kitabil Hakim, ya ce واختلف fi ta'wili dalika, an yi saɓani. Faƙala ba'duhum, sai sashen masu tafsiri ya ce tilka ayatu taurati. Kaji tilka ayatu, wasu suna ganin ayoyin attaura ake nufi. Ka taɓa jin wannan magana? To in baka taɓa ji ba, ga tana cikin Ibnu Jarir Tabari. Wa qala akharuna, waɗansu malamai suka ce ma'ana zalika hadhihi ayatul qur'ani, waɗannan ayoyin alqur'ani shine abin da ake nufi. Tau sai Ibnu Jarir at-Tabari ya ce wa aula ta'wilaini fi dhalika bis-sawab ta'wilu man ta'awwalahu hadhihi ayatul qur'ani. Yace wanda ya ce ayoyin qur'ani ake nufi, to maganar shi tafi. Yace tilka ila ma'ana hadhihi, ya ce kuma domin ita tilka ana iya ɗaukar ta ma'ana hadhihi ayatul kitabi. To kun san abin da yasa su waɗansu sun ka tafi cewa abin da ake nufi da wato tilka ayatul kitabi na at-taura, saboda ismul ishara in yayi nisa ba a kawo shi ga na kusa. Kuna ganewa? Yanzu an ka ce tilka, ai abu yayi nisa. In an ka ce hadhihi, to tunda qur'ani kusa yake, su a fahimtar su bai dace qur'ani yana kusa ba a ce tilka ayatul kitabi, sai dai a ce hadhihi ayatul kitabi. Tunda Allah ce tilka, to kenan ya kamata ya zama to a taura ita da ta riga ta wuce. To amma wannan ba shi ba ne. Shi tilka wato ismul ishara a wajen malaman balaga, wani lokaci abin da a kusa ana iya masa amfani da ismul ishara na kusa ko na nesa. Misali Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu, wani littafi yake magana nan? Alqur'ani. To me yasa bai ce hadal kitabu ba? Shi yasa wadansu malamai suka ce kenan na nesa ana iya masa amfani na kusa. Ma'ana kenan duk da yake qur'ani kusa yake, amma sai an kai amfani da zalika saboda hankalin wanda ake magana da shi yayi nisa game da alqur'ani, sai an daga murya. Kamar mutum na yana kusa da kai bai jinka, kaga sai ka daga murya. Amma malaman balaga sai suka zo ka ce kai, mu duk mun ji wanga bayani naku, amma muna da ta cewa.
Ko ba haka ba? Mu haɗi maganar malaman balaga ko mu barta? A haɗi, a hoshe kwai, a heɗe biri har ga wuciya, a yi wankin babban bargo. To shi kenan. Sai suka ce, kuna ji, inda an kan yi ishara zuwa ga Alƙur'ani da abin da yake nesa akwai dalili, inda an kai ishara zuwa ga Ƙur'ani kusa akwai dalili. Kaga wani ri Qur'ani Allah ce kusa yake, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'il akthar alladhi hum fihi yakhtalifun, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Nan kuma ya zo ya ce zalikal kitabu la rayba fi. Sai sun kace inda an kace zalika li'uluwi manzilatihi, magana ce ba wanda isa yayi irin ta. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. To nan kaga ya ce mai zalika. Amma inda an ka ce haza, sun ka ce domin Allah ya sauƙaƙe shi don a yi wa'azi a karantas. Walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Ka yarda da magana su? In ma baka yarda wani ne na gaya maka. To dan haka kaga ashe amin tilka ayatul kitab, dan an ce ma ayoyin Qur'ani tilka ba abin mamaki ba ne, dan can ma Qur'ani an ce mai zalika. Muna gane ko? To alhakim, shi alqur'ani shine littafi wanda yake cike da hikma, yake cike da mi? Da hikma. Alhakim, hakimun fa'ilun ne. Intabe, kun san a larabci muna da fa'ilun, muna da fa'ulun. To da fa'ilun da fa'ulun matsala gare su. Shi fa'ulun wani lokaci yana iya zuwa bi ma'anar fa'il, kuma wani lokacin fa'ulun yana zakuwa bi ma'anar maf'ul. Haka fa'ilun yana zakuwa bi ma'anar fa'il, kuma wani lokacin fa'ilun yana zakuwa bi ma'anar maf'ul. Kaga sai siyaki zai bambanta maka. Shi yasa waɗansu malaman tafsiri da suka zo sai sun kace tilka ayatul kitabil Hakim, abin da ake nufi da alhakim nan fa'ilun ne bi ma'ana al-maf'ul, ay tilka ayatul kitabil muhkam. Al-muhkam min ahkama yuhkimu ihkaman fa huwa muhkimun, ismul fa'il wasmul maf'ul al-muhkam. Littafi ne wanda yake cike da hikima, babu tasgaro ko tangarda a cikinsa. Waɗansu ka ce fa'ilun ne bi ma'anar fa'ilu. Mi fa'ilun bi ma'anar fa'ilu ala ramma shine cewa sun ka ce wato shi a tilka ayatul kitabi alhakimu ne, shi alqur'ani littafi ne mai hukunci. Kenan nan fa'ilun ne bi ma'anar fa'il, ay dhul hukmi, shi alqur'ani ba abucin hukunci ne, shine Allah ya saukar dan yayi hukunci ga mutane, ayi hukunci da shi. To kaga da wanda ya ce qur'ani yana cike da balaga da hikima, fa'ilun bi ma'anar muf'al, an gane ko? Da wanda ya ce kuma qur'ani fa'ilun ne bi ma'anar fa'il, qur'ani an saukar da shi don a yi hukunci da shi, duk waɗannan fassarorin babu da ta cika da juna, domin akwai hikima cikin qur'ani da balaga, kuma ana hukunci da alqur'ani, don haka Allah ya saukar da shi. Akwai matsala cikin waɗannan fassarorin? Babu. To don haka yana da kyau ɗalibin ilimi ya fahimci irin waɗannan. Abu na farko wanda za mu karkare, za mu ƙara da shi, shine magana ta wato Imamu Suyuti da ya kawo a cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an. Ya yi ƙoƙarin kawo wato abin nan sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata na alƙur'ani, waɗanda kuma ana istinbatin abin nan, ana istinbatin sifofin alƙur'ani da kuma dalilan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da alƙur'ani saboda su. An gane ko? Shine ka riƙe da kyau, riƙe, ina gaya maka saboda irin waɗanda karatuttuka suna sawa ka waye ma duniyar ƙur'ani. Imamu Suyuti ya ce a cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an, an-naw'u sabi'u ashara, nau'i na 17, fi ma'arifati asma'ihi, ka san sunayen Qur'ani, wa asma'i suwarihi, da kuma sanin mi, da sanin surayen surorin shi. Yace wa qala Abul Ma'ali, yana ta bayani ne, ya ce Azizi bin Abdul Malik al-Ma'ruf bi Shaydala bi dhammi ayn, Uzaizi kenan, fi kitab al-Burhan, i'lam anna Allah samma al-Qur'ana bi 55 isman. Kaji Qur'ani shina da suna 55, 55. To bari mu ji su. Yace sammahu kitaban wa mubinan, kaji biyu.
Hamim wal kitabil mubin, qur'anan kuma kariman, innahu laqur'anun karim. Kuma Allah ya kira shi kalaman, hatta yasma'a kalam Allah. Ya kira shi nuran, wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya kira shi hudan wa rahma, wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. An kira shi furqan, duk da yake sun ɗauki furqan suna ne, tabarakallazi nazzala al furqana ala abdihi. An kira shi shifa, wa nunazzilu min al qur'ani ma huwa shifaa'un. An kira shi mau'iza, faqad ja'akum mau'izatun min rabbikum, ko ba haka nan ba ne? An kira shi dhikran kuma mubarakan, wa hadha dhikrun mubarakun anzalna. Sannan an kira shi aliyan, maɗaukaki, wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun Hakim. An kira shi hikma, allati hikmatun baligha. An kira shi Hakim, tilka ayatul kitabil Hakim. An kira shi muhaiminan, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. An kira shi hablan, wa atasimu bi hablillahi jami'an. Wasu malamai sun ce Qur'ani ake nufi. An kira shi siratan mustaqim, wa anna hadha sirati mustaqiman, dan Qur'ani shine ke bayyana musuluncin. An kira shi qayyiman, daidaitacce, qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. An kira shi qawlan wa faslan, innahu laqawlun fasl. An kira shi naba'un azim, anin naba'il azim, ko ba haka nan ba ne? Wasu sun ce alqur'ani ne. An kira shi ahsanal hadisi kuma mutashabihan kuma mathaniya, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya. An kira shi tanzil, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Sannan an kira shi ruhan, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. An kira shi wahyan, qul innama unzirukum bil wahyi. An kira shi arabiyyan, qur'anan arabiyya. An kira shi basair, hadha basairu min rabbikum. An kira shi bayan, hadha bayanun linnasi. An kira shi ilman, min ba'di ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir wa in ittaba'ta hum. An kira shi haqqan, inna hadha lahu al-qasas al-haqq. Sannan an kira shi hudan, inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. An kira shi ajaban, inna sami'na qur'anan ajaba, inji aljannu. An kira shi tazkira, wa innahu latazkiratun lil muttaqin. An kira shi urwatul wuthqa a wajen su malamai, faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. An kira shi sidqan, wallazi jaa bis sidqi wa saddaqa bihi. Sannan an kira shi adlan, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sannan an kira shi amra, zalika amrullahi anzalahu ilaikum. An kira shi munadiyan, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. An kira shi bushra, hudan wa bushra. Sannan an kira shi majid, bal huwa qur'anun majid. Sannan wasu malamai sun ce an kira shi zabur, wa laqad katabna fi zaburi, wasu sun ce Qur'ani ake nufi. An kira shi bashiran wa nadira, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadira. An kira shi aziz, wa innahu lakitabun aziz. An kira shi balagh, hadha balaghun linnas. An kira shi Qasas, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Sannan an kira shi bi arba'ati asma, fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahhara, in an ce alqur'ani ake nufi. To kaji sunayen Qur'ani, kuma kowane suna istinbati zaka yi na ta'lili kowanne, kamar da kaga an kawo suna dan ka'ida guda zan baka, kana fahimta ta? I ƙoƙari da an ce Qur'ani kaza ne, to ɗauko ta'lili ka aza. Yanzu misali kaga an ce alqur'ani mau'izatun, wa'azi ne ko? Kina Allah ya saukar da shi don ayi wa'azi. In an ka ce Qur'ani hujja ne, kina Allah ya saukar da Qur'ani dan a kafa hujja da shi. In an ka ce Qur'ani haske ne, ashe Allah ya saukar da Qur'ani dan mutane su samu hasken imani da tauhidi. Istinbat al-ilal tahta al-asma al-mushtaqqa. Ina ganin aiko haka mun ka tsaya yayi ko? Malam, mu je aya ta gaba, ka a ce mun cika yawan bayani. Akana lin-nasi ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم، أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Na'am, kamar yadda karatunmu yake gudana, na farko muna farawa ne da asbabun nuzuli in an same su, ko ba haka nan ba ne? Sannan mu zo zuwa ga almunasaba, sannan mu zo zuwa ga bayanin ɗaiɗaikun kalimomi, sannan kuma mu cira ta zuwa ga mas'alolin da suke ƙarƙashin aya waɗanda lokaci ya ba mu dama.
To yanzu za mu fara da asbabun nuzul. Idan muka duba cikin al-isti'ab fi bayanil asbab, intabih, akwai al-isti'ab fi bayanil ashab, ba wannan shi ne ba ne. Wannan littafi ne na Ibn Abdul Barr al-Maliki da ya kan tantance sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba shi ba ne. Wanga mausu'a ce ta asbabun nuzul, al-isti'ab fi bayanil asbab, ai fi bayani asbabin nuzul. Mun ji da kyau. Da suka zo a ƙarƙashin wannan aya, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Sai suka kawo riwaya daga Abdullahi ibn Abbas, suka ce qala lamma ba'atha Allahu Muhammadan rasula, lokacin da Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzo, an karatil arabu zalika, Laraba sai sun kai musun haka. Aw man ankara minhum, ko wanda ya musu daga cikin su, domin nan ba dukkan Laraba sun kai musu ba, ana ganewa. Faqalu, sai suka ce Allahu a'zamu min an yakuna rasulahu bashara mithla Muhammadin. Allah ya fi girma, ya fi, wato Allah ya fi girman ya turo wai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo irin annabi Muhammad. Mutum Allah shi rasa wanda zai turo sai mutum, kuma mutum ba wani. Kun ji izgili. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum wa qala wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Wannan athar da sun ka kawo athar ne da'ifi, Ibnu Jarir at-Tabari ya fitar da shi amma bai inganta ba. Kasancewa asbabun nuzul bai inganta ba shi ke nuna ba su faɗi maganar ba. A'a, wani wurin Allah ya faɗa sun yi mamaki. Wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Shi wannan mamakin sun yi shi, amma wanga asarkin da an karwato daga Ibn Abbas shine bai inganta ba. Sun kace dalili kuma qulna wa hadha isnaduhu da'if fihi illatani ad-Dhahhak lam yalqa Ibn Abbas fa huwa munqati'. Wanda an kace ya ruwaito shi daga Ibn Abbas bai haɗu da shi ba. Sannan kuma suka ce Imam Suyuti ya kawo shi, akwai wanda ake ce ma Bishir ko Bashar da'ifun, in ka diba cikin Taqrib na Imam Ibn Hajar al-Asqalani shi kuma da'if ne. Kenan don haka wannan asarkin na Ibn Abbas bai inganta ba, amma tabbas kafirai sun faɗi wannan magana. Mun gane da kyau. Kenan ba shaci faɗi ba ne ba, haka na mutum zai zama ba kawai ya ce a'a asar kaza bai inganta ba. A'a, baka cewa bai, in kace bai inganta ba sai ka kawo dalili. To yanzu sai mu tai zuwa ga munasaba, tunda mun samu cewa asbabun nuzul bai inganta ba. Cikin wannan mushaf na Darus Sahaba da muka zo wajen tanasubul ayat, sai sun ka ce to da an ka buɗe suratu Yunus bid difa'i anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kariya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi ta fara, wa ithbati annahu yuha ilaihi, kuma ta tabbatar da ana masa wahayi, fa huwa rajulun minhum, shi mutum ne daga cikin su, yuha ilaihi likai yukhawwifahum min azabillah. Tunda kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi, sai an kace to shi manzo ne saboda mi? Saboda ana masa wahayi dan ya gargade su daga azabar Allah. Mi yasa? Saboda rashin yin imani da Qur'ani zai ja musu mi? Zai ja musu matsala. Ko ba haka nan ba ne? Shi yasa ake gargaɗin mutane a ce ku kya Allah. Kai yanzu in ba abin tausayi ba ana ce maka kya Allah. Allah subhanahu wataala, Fir'auna ho duk abin ga nashi ho da ya ga mutuwa ho cewa ya tuba ho. Fir'auna ha. To kai cikin mulkin Fir'auna ma baka da ko kashi guda. Kuma ta'addancin da Fir'auna ya kai baka yin irin shi. Kuma kaga Fir'auna ya so shi tuba kuma Allah ce bai yarda ba. To kai baka dan ƙoƙari ka dan gyara ka hinta ɓaci gare ka. Allah ya kyauta. Almuhimmu, Ibn Ashur da ya zo ce aljumla musta'nafa isti'nafan bayaniyan. Bari ka ji ya ce jumla wagga farkon bayani ce, musta'nafa daga al'anfu ne, shine hanci, hanci shine farkon fuskar dan adam. To an ce ista'nafa kamar ya fara abu, musta'nafa isti'nafan bayaniyan, bayani ne kenan, ma'ana tana da alaka da abin da ya gabata. Li'anna jumlata, domin ita jumla tilka ayatul kitabil Hakim, waɗancan ayoyin littafi ne mai cike da hikima, ko wanda ya sauka don a yi hukunci da shi, bima fiha min ibhamid da'i ila tawaqqufi ala al-ayatil Hakim. Domin da Allah ya ce tilka ayatul kitabil Hakim, kenan za a fahimci cewa akwai ibhamud da'i. Mi yasa? Menene adda'i nan? Ba mai kira ba, dalili. Dalilin da yasa ila tawaqqufi an ka tsaya ala ayatul kitabil Hakim tuthiru su'alan an zalika da'i. Sai mutum shi tambaya, to an ce tilka ayatul kitabil Hakim, me ake buƙata? فجاءت هذه الجملة تبين أن وجه ذلك هو استبعاد الناس الوحي إلى رجل من الناس استبعادا استبعاد إحالة. Kenan tunda Mutane sun yi mamaki an sabkar da ayoyi, sai da an kai ishara zuwa ga ayoyin nan an ka ce tilka ayatul kitabil Hakim. To i waɗannan ayoyin da kun ka kasa kawo irin su, to ba abin mamaki ba ne ga Allah wanda ya sabkar da su ga bawan shi, ba abin mamaki ba ne. An gane ko? Tunda bari in yi maka larabcin da zaka gane, ko in ce bari in yi maka tafsirin da zaka ganewa. Manzo ana turo shi da littafi ko bai da littafi? Eh, manzo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bari in baka, an ba shi littafi ko ba shi littafi ba? To in an kare bayanin littafin sai a yi bayanin annabin. Yanzu tunda suna musun Alqur'ani, to an ce ba za su iya kawo Alqur'anin ba, to in sun kasa, to Qur'anin nan da wannan bawan Allah yake karanta musu daga wajen Allah yake. Na san dai in an kai haka dai ka ganewa. Amin, amin. To akana linnasi ajaban, kinan wannan shine ilmul munasaba. In muka duba cikin Jalalaini, tilka ayatul kitabil Hakim ba mu fassara shi ba, ya ce tilka ayatul kitabi alquran ake nufi, wal idafa bi ma'ana min, kenan tilka ba'du ayatul kitabi ne. Shi ya ce bai ce idafa bi ma'ana min, min litab'id, domin aka ce tilka ayatul kitabi ba duk ayoyin Qur'ani ba ne. Yanzu da aka ce alif lam ra tilka ayatul kitabi, ai ba ayoyi ne masu yawa ba, a'a, ba'du ayatul kitabi ake nufi, sashen ayoyin Alqur'ani. Yace alhakim almuhkam. Akana linnasi ajaban, kadiba cikin Jalalaini, ya ce shin ya kasance ga mutane abin ban mamaki, ai ahalu Makkata, mutanen Makka, ko ba karan ba ne? Yaka ce mai Jalalaini kai yayi kuskure, ai ba mutanen Makka ne ake zance ba. Sai a ce a'a, lokacin da wagga sura ta sauka da su ne ake magana. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, amma Qur'anin da mutanen Makka ya fara magana, dan kafin kowa ya saurare shi su suka fara jin shi. Mun gane ko? Yace akana ai ahlu Makkata, ko istifhamu inkarin, tambaya ce ta musu Allah yake yi musu ko. Wal jaru wal majruru, shi kuma jaru wal majrur ya ce halun min qawlihi ajaban, kenan matsayin hali yake a cikin nahau. Da an ka ce akana linnasi ajaban, kenan shi linnasi ya kamata ya zamanto ajaban linnasi ne, sifa ce ta ajaban, amma tun da taqaddama alaihi fa asba halan fi nahau, kaga ya shiga cikin nahau. Ajaban mamaki bin nasbi, ya ce khabaru kana, wa bir raf'i ismuha wal khabaru, an gane ko, wa huwa wasmuha alal ula. Kenan in mun ka ce akana linnasi ajaban an auhayna ila ajaban bin nasbi, ita ce qira'a da ke ta jamhur. Kenan shi ajaban shine ismu kana, an gane ko? Amma an ka ce ajabun to shine ismu kana, in kuma an ka ce ajaban shine khabaru kana. Kaga nan zancen nahau ne yake yi, muna ganewa da kyau. Yawwa, ya ce to wa bir raf'i ismuha wal khabaru, ya ce wa huwa ismuha alal ula. An auhayna ay iha'una, shine kenan kana iha'una ajaban, yanzu yin wahayin da mun kai shi zai ba mutane mamaki. Ila rajulin minhum, zuwa ga wani mutum daga cikin su, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace an mufassira, an mufassira, kasan an akwai mufassira, akwai an nasiba, akwai an mukhaffafa min thaqila. Kaga ɗalibin ilimi in ya zo sai bai san, kadiba cikin littafi sunansa Mughnil Labib an Kutubil Arib, in baka san bambanci tsakanin waɗannan abubuwan ba, kakka je kai magana ta ilimi. Wani ɗalibi yake tambaya ta, sai ce mini ustaz, wai an ce harfin nasbi bai shiga ga fi'ili madi. Nace haka nan ne, kuma gashi Allah ce falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma. Saboda shi a fahimta shi an arada kaga wato harfu nasbin ne. A'a, an kin kala kala ce. Akwai an wadda ake kira mufassira, ita ce wannan yake zance, kaji an auhaina ila rajulin minhum, domin tana fassara wahayin ne, shi yasa ce maka mufassira. Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, kenan za ta fassara maka me ake nufi da ajabkin da sun kai. Ila rajulin minhum an mufassira anzirin nasa, ma'ana tana fassara abin da zai zo bayanta, wahayin da an kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gargade su. Sannan akwai an nasiba, shine uridu an atakallama ma'aka, ita ta dan jami'a ka son hijiya, eh, sai ya ji kahi fataha. Sannan akwai an mukhaffafa min ath-thaqila, Alima an sayakunu minkum marda, ai alimahu, alima annahu sayakunu minkum marda. To kai baka san cikin an an wacce ce ake magana ba, kuma kana takama da ilimi. Ya kamata mu yi hattara wajen tattauna akan mas'aloli na ilimi. Allah ya ganar da mu. Almuhimmu ya ce an mufassira, anzir ya ce khawwif, ka tsoratar da annasa mutane, cikin Jalalain da nake tafiya. Alkafirina, kaga sai fassara kafirai ake nufi bil azabi da azaba. A tseratar da kafirai ake nufi, annas ai ya shafi dukkan mutane, amma me yasa sai ce kafirai? Saboda waɗanda sun kai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su daga cikin waɗanda za a tsoratarwa da azaba. Su sai dai a ce su dage da ibada kuma su ji tsoron yin ridda, amma su ba za a ce musu ji tsoron jahannama ba, duk da yake su ma ana tsoratar da su daga jahannama. Wa bashirin ladina amanu, kai ma masu imani bushara. Ko an ya ce ai bi an, kina an shafe ba'un, asalin magana wa bashirin ladina amanu bi anna lahum, sai an ka ce anna lahum, to ita ba'un din sai ka kaddara ta. In ka diba cikin Jalalaini ya kaddara ta, ce bi anna lahum, suna da qadama, ya ce salafa sidiqin, kinan magabacin gaskiya. Qadama ai tana nufin qadam shine dudduge ko? To qadama sidiqin, kaga in za mu fassara da Hausa mu ce suna da duddugen gaskiya. Inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, ai ajran hasanan, suna da lada mai kyau, bima qaddamuhu min al-a'mal, na daga abin da sun ka gabata suna ayyuka. Qala al-kafiruna, sai kafirai suka ce inna hadha, lalle tabbas wannan alquran, shi wannan alqur'ani almushtamilu ala zalika, wanda ya kumshi wannan bayani na gargaɗi da kuma tsoratarwa da kuma bushara, lasahirun mubin, ya ce bayyinun, bayyananne. Wa fi qira'atin lasahirun, saboda shi mai Jalalaini lokacin da ya rubuta Jalalaini, intabe, da qira'a ta Qalun ya rubuta shi, qira'a ta Qalun. Shi yasa shi lokacin da yake tafiya in yana tafsiri galibi zaka ga da qira'a ta Qalun yake zance. Amma yanzu da ke an buga Qur'ani da qira'a ta Hafs, to sai ka iske shi sai yayi bayani da Qalun, sannan in ma zai ƙara bayani ya ƙara da mi? Da Hafs. Galibi haka yake yi. Kaga da ya ce qala al kafiruna inna hadha la sahirun mubin, shi akan qira'ar la sihirun yattahi, la sihirun sihiri ne, bayyinun bayyananne. Sai ce wa fi qira'atin la sahirun, kina akwai wata qira'a la sahirun, wal musharu ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wanda an kai ishara zuwa gare shi in an ce sahirun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waccan qira'a da tace inna hadha la sihrun, to ita ce qira'a da take nuna alqur'ani sihiri ne. To a nan lokaci ya fara matsowa kenan. Kafirai in mun ɗauki qira'ar da sun kace la sahirun, wa suke nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in sun kace la sihirun ha, wa suke nufi? Alqur'ani. To bari mu zo sai mu ga yadda wato abin yake. Idan ka zo ka nemi wani littafi, bari in faɗa ma sunan shi. Sunan shi littafi ne mai kyau, amma ba a samun shi nan wajen mu illa sai dai Saudiya. Tawjihul qira'at al-ashr bil Qur'an min khilal kutub at-tawjih ta'silan wa jam'an. Yadda ake taujihin qira'o'in Qur'ani, wasu sun yi ta fuskar balaga, wasu sun yi ta fuskar lugha. To sai an ka samu kursiyu na Malik Abdallah, shugaban ƙasar Saudiya da ya rasu, wato wanda ke jagorantar wannan kursiyu Ustazu Dr. Ahmad bin Ali bin Abdullahi Sudais, ba Sudais wancan mai ba da sallah ba, wani dan uwansu ne. To sai suka ɗauko duk ƙira'o'in Ƙur'ani mutawatira, kowace sai su kwaɗe ta, sai su faɗi yadda za a taujihinta da Ƙur'ani, ba sai sun shiga cikin Larabci ba. Sun ka ce qauluhu ta'ala, inda Allah ce qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin. Qara'a Ibnu Kathir, Ibnu Kathir al-Makki, ba wancan ad-Dimashqi ba. In ka ji an ce Ibnu Kathir ana zancen qira'at, Ibnu Kathir Makki, wanda a Makka, wanda ya zama na Makka. To da shi da kufiyun, in an ka ce kufiyun, in qira'a uku ne, qira'a bakwai ne, to mutum uku ake nufi. In kuma qira'a 10 ne, to mutum huɗu ake nufi. Wato da Hamza da Kisa'i da Asim da Khalaf, su ne waɗanga guda huɗu in ana zancen alkufiyuna, inda qira'a 10 ake zance. Muna ganewa? Shi Khalaf in ana batun qira'atu saɓa ba a sahi cikin kufiyun, don rawi ne a nan, amma yana da qira'a shi an ta qira'atul ashra. To kenan nan mutum biyar da alkufiyuna da kuma Ibnu Kathir sun karanta la sahirun bi alifin ba'da sini wa kasril ha, wa qara'a al baquna bi kasri sini wa iskanil ha. Sauran sun karanta la sihrun. Kenan kaga Imamu Nafi' Yana daga cikin da sun karanta la sihrun mubin. Kaga Qarun shi ma kenan ya karanta la sihrun mubin. Shi yasa shi mai jalali kaga sai ya fara da waccan qira'ar da tace la sihrun. Sai sun kace to kowace qira'a an kaba mata hujja. Ihtujja li qira'ati la sahirun bis siyaqi wan nadhir. In ana son qira'a a tabbatar da ayi taujihin ta da Qur'ani, sai a neman mata irin wannan kalima cikin Qur'ani inda an yi ittifaki akan ta, kuma a hankalta masu yaƙi na gaba da na baya. Amma siyaqu falikauniha min qawlil kafirin fi haqqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Tunda kafirai ne suka faɗi magana zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi ishara zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an auhayna ila rajulin minhum. Kenan qala al kafiruna inna hadha la sahirun mubin, ay ar-rajulu alladhi taqaddama dhikruhu. Mun gane wannan. Wa amma an-nadhir tamka wa qala al kafiruna hadha sahirun kadhab. Akwai inda kafirai suka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sahirun sahirina. Ita ko qira'a in fa qala wa qala al-kafiruna inna hadha la sihrun mubin, ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ce walamma ja'ahumul haqq qalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun. Lokacin da alqur'ani ya zo sun ce ma alqur'ani ai sihiri ne. Kenan kaga da wanda ya karanta qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin, da wanda ya karanta qala al-kafiruna inna hadha la sihrun mubin, duk babu wata matsala. Sun tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma kafirai sun ce ma alqur'ani sihiri, kuma sun ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai sihiri ne. Babu qira'ar da ta ci karo da wata. Kuma lokaci ya muna halinsa, ba ƙari bayani ba, insha Allah nan za a dakata. Gobe idan Allah ya kai mu da sai mu zo mu dora akan inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.